Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda ni Mama Halima ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Sariyan suka ƙara sati a Maka suka shirya dawowa ƙasa Najeriya. Watan su guda kenan a ƙasa mai tsarki, basu masu yin ibada sosai, sun yi kuma honeymoon cikin soyayya da ƙaunar juna. Haka suka tarkato zuwa ƙasar mu Najeriya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jirgin su ƙarfe 5 na yamma ya sauka, Siyaya Ahmad ya Naufal Mina Dija su ne suka je tarbar su. Gidan Abba suka wuce gaba ɗaya da kayan su, gida ya hausu ne da murnar dawowarsu. A falon Abba da suka zauna, Abba ya sako suka gaishe shi, ya musu barka da dawowa. Nan hira ta barke a tsakanin su. Sai gab da sallar magariba kowa ya watse, su Basma suka shiga ɗaya daga cikin ɗakin da ke falon Abba, suka yi wanka suka sauya kaya. Bayan sallar isha'i a ɓangaren Abba suka ci abinci duka mutanen gidan. Ya Ahmad ne ya ce in kun kimtsa zan mai da ku gida. Ya Aryan ya ce ai ni na kammala dan na gaji, ina baƙunta a nan wajen. Gara na je na huta. Ya Ahmad ya ce Basma kefa? Ita ma ta ce na gama. Ya Aryan ya ce kayan tsaraban nan a ba su a nan, washe gari za mu zo kowa ba shi tsarabarsa. Mota suka shiga suka fita gate. Ya Ahmad ya wuce da su ƙofar wani gida da ke kusa da gidan Abba. Aryan ne ya jiyo da sauri ya ce ina za ka kai mu kuma? Dan Allah ka kai mu gida mana, muna buƙatar mu huta. Ka bari gobe in Allah ya kai mu, in mun zo sai mu shiga nan ɗin. Dariya ya Ahmad ya ce me kake ci na baka na zuba? Ku dai zuba ido kawai ku gani. Basma da Aryan suka haɗa ido sai ba su ce komai ba. Wani ya mai gadi ya buɗe wangame gate. Shiga ya tare da yin kwana ya ɗan yi tafiya kaɗan. Manyan flat guda uku ne a cikin gidan. Kowanne yana gab da junansu da kuma ƙofar shiga. Fakin ya flat na tsakiya ya fito, key ya turo a aljihunsa ya buɗe ƙofar da zai sada su da cikin gidan. Ya ce ku fito mu shiga mana. Ba musu suka shiga, tafiya suka yi kaɗan ya sada su da ƙofar babban falon. Ya buɗe ƙofar da key. Kamshin turaren wuta mai daɗi ya daki hancinsu. Ya Ahmad ya shiga, su ma suka bi shi a baya. Kujerun falon su na wancan gidan suka yi arba da shi. Cikin mamaki ya Aryan ya ce, ya na kayan mu a nan kuma? Ya Ahmad ya zauna yana murmushi ya ce nan kuka dawo. Da gaba ɗaya kayan ku da ke wancan gidan mun dawo muku da shi nan. Mu ma nan muka dawo, flat na farko na Naufal ne, na biyu naku ne, na uku kuma nawa ne. Mun ki tarewa mun ce sai kun dawo, kun fara shiga kafin mu dawo. Abba ne ya gina mana shi. Cikin farin ciki Basma ta miƙe ta shiga bin ɗakunan da kallo. Murna fal cikinta don tsarin gidan ya yi mata kyau. Ƙaton falo ne sosai mai ɗauke da ɗakuna guda huɗu, kowanne da toilet a ciki, an kuma sanya furnitures a ciki. Ga ƙaton kicin a falon da extra toilet. Daga cikin kicin ɗin akwai wani ɗaki shine store ɗin. Shaƙe yake da kayan abinci na masarufi. A taƙaice gida ya tsari ya yi kyau sosai don ya ji kayan alatu na more rayuwa. Ya Aryan ya soma godiya. Ya Ahmad ya ce ka riƙe godiyarka. In kun haɗu da Abba sai kai masa. Ya miƙe yana dariya. Ya Aryan ne mishi rakiya suna gab da farin falon. Ya Ahmad ya juyo ya ce wasu ma akwai swimming pool ta baya, akwai kuma lambu. In kin zagaya ta bayan gidan za ki ga ƙaramar ƙofa da za ta sada ki da lambun. Yana gama faɗa bai jira me za ta ce ba ya fita. Washe gari sun haɗu gaba ɗaya a gidan Abba suka yi mishi godiya da gidan da ya sauya musu tare da yi mishi addu'a sosai. Sun raba zaraba gaba ɗaya har da na mutanen Kano da Kaduna sun ware musu. A ranar siyaya Ahmad da ya Naufal su ma suka tare a gidajensu. Da dare ya Basma da ya Aryan suna zaune a falo. Basma ta yi filo da cinyarsa ya ce mata, My queen, akwai wata shawara da na yanke, na san ke ma za ta yi miki daɗi idan kika ji. Basma ta tattaro nutsuwarta ta ce ina jin ka. Yauwa baby na, dama so nake ki haɗu da Simina ku buɗe wani organization na taimakon al'umma, nakasassu, almajirai, masu ƙaramin ƙarfi, marasa lafiya da dai sauran talakawan ƙasar mu baki ɗaya.
Ta wannan hanyar ne za mu yi amfani da duk dukiyar da Allah ya bamu domin mu nemi lahiranmu da ita. Kin gani da siya Ahmad sai mu riƙa jagorantar ku akan abin. Amma ke me kika gani? Wani farin ciki ne ya rufe ta, sai ta miƙe ta zauna tare da kamo hannuwansa. Ta ce, ya Aryan, ka sa ni farin ciki sosai. Wallahi na daɗe ina tunanin wata hanya zan bi don taimakon al'umma a matsayina na 'yar shugaba. Na haka wannan shawara taka ta yi. Goben Allah ya kai mu zan tattauna da Simina. Masha Allah kika amshi shawara ta. Yanzu ki bari kar ki yi magana da su, zan shirya mitin a tsakaninmu gaba ɗaya. Sai mu haɗu a nan don mu tattauna. Amma kafin lokacin zan yi magana da ya Ahmad, kuma sunan organization ɗin Queen Basma 'yar Shugaba Foundation. Tsalle ta faɗa jikinsa tana murna saboda ta ji daɗin irin abin da ya mata. Ya Ahmad yana zaune a bakin gado, Dija na zaune nesa da shi tana kuka sosai. Cike da damuwa ya ce, haba Dija, dan Allah ki daina kukan nan haka. Allah ya ba mu kyauta, ban ga dalilin da zai sa ki zubar min da ciki ba. Please baby na, ki yi haƙuri ki daina zancen cire cikin nan. Ɗagowa ta yi idan ta jaje cikin kuka ta ce, ya Ahmad, yanzu fa Walid bai wuce wata 5 zuwa wata 6 da haihuwa ba. Amma a ce har na bari ciki a jikina ya shiga. Walid fa zai wahala, ni ma kuma haka. Ni ban ga wata illa a shayarwa ba. Muddin yana cin abinci kuma cikin nan watan shi guda. Kin ga da sauran lokaci ya zai sha na kusan wata 5 fa. In kin yaye shi sai ya koma wajen momi. Kuka take sosai ta ce, ni fa Allah sai an cire cikin nan. Cikin bacin rai ce, wallahi Khadija in kika kuskura kika cire min cikin nan sai na yi mugun saba miki. Yana gama faɗa haka ya gyara kwanciyarsa ya kwanta, ransa na masa zafi. Kuka take sosai. Ganin kukan ba zai fushe ta ba, ta miƙe ta shiga bayi ta wanke fuska ta dawo ta shirin bacci. Ta kwanta da niyyar da sassafe za ta je ta gaya wasu Ammi. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe, Dija ce a tsaye a bakin ƙofa. Ya Ahmad ya rufe ɗakin yana ta masifa akan ba za ta fita ba. Ita kuma ta kafe sai ta fita. Waya ya ciro aljihunsa ya kira yaya Aryan, yana ɗauka suka gaisa. Ya ce, Aryan, dan Allah ku zo ɓangaren mu kai da Basma yanzu please. Bai jira me zai ce ba ya kashe kiran. Cike da mamaki Aryan yake ba wa Basma labari. Ba shiri suka fito suka nufi ɓangaren su Dija. Kwankwasa suka yi ya buɗe musu suka shiga suka zauna. Sun samu Dija sai kuka take yi. Ya Ahmad ne ya karanto musu abin da ke faruwa. Ya Aryan ransa ya ɓaci sosai, cikin damuwa ya ce, Khadija, ina kika koyi wannan halin? Ba irin wannan tarbiyyar Umma ta baki ba. Wallahi kin bani mamaki. Allah ya baki kyauta ki raina, wasu suna can suna nema da kuɗin su ido rufe, amma Allah bai ba su ba. Kar ki zama mai butulci mana. Babu abin da kika rasa a wajen mijinki. In kuma dan Walid ne, ai ke dakta ce, kin san babu wani illa akan hakan. Kar ki sa raina wayanki. Ya karasa magana cikin hasala. Basma ta koma gefen Dija ta dafa ta tace, ƙawata kuma 'yar uwata, dan Allah ki sanya wa ranki ruwan sanyi. In dai kula da Walid ne matsala, na ɗauki alƙawarin zai dinga yi ni a hannuna, nono kawai zai kawo shi ya sha. Kuma ni zan siya mishi abincin yara da ake dama musu. Kullum dare zan bashi ya riƙa kwana a wurina har ki yaye shi. Amma in kin yarda. Dija ta rungume Basma ta ce, na yarda kuma na janye ƙudurina. Zan raini ciki na, dama ba wai dan bana so ba ne, sai dan ina tausayin Walid. Nan dai sai yaya Aryan suka yi mata nasiha, jikinta yayi sanyi har sai da ta ji tsanar kanta akan ɓata wa yaya Ahmad rai da ta yi. Tsakanin jiya da yau, tunda suka yi aure ba su taɓa samun saɓani ba. Ta miƙe da gudu ta faɗa cikin yaya Ahmad tana kuka ta ce, ka yafe min mijina. Wallahi sharrin sheɗan ne da ya so ya ci galaba a kaina, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Cikin farin ciki ya Ahmad ya ce, ni ban yi fushi da ke ba. Dama burina ki gane gaskiya, kuma alhamdulillah tunda kin gane. Na yafe miki Dija. Miƙewa ta yi ta ce, ni ma na gode. Basma ta so mu je mu haɗa breakfast tunda kun zo, na san kuma ba ku karya ba kuka fito. A'a, tashin mu kenan shine aka kirawo mu. Nan suka shiga kicin tare, ya Ahmad yawa ya Aryan godiya, suka ci gaba da hira. A nan ya Aryan ya sanar masa da zancen organization da yake so su ba su ma su yi. Ya Ahmad ya na'am sosai da abun, kuma hakan ya sa shi farin ciki sosai. Sun yanke bayan sati 2 mai zuwa za su yi zaman mitin. Aryan ya ce zai kira su ya Shirin da Jamal ya sanar musu. Wajen ƙarfe 10 suka kammala haɗa breakfast ɗin, Suka jera a kafet ɗin tsakiyar ɗakin. Nan suka baje suka yi hani'an. Daga bisani Basma ta ɗauki wallet a hannunta suka wuce ɓangaren su da shi. Bayan sati 2, su Aryan ne zaune a falon su, gaba ɗaya sun haɗu don gudanar da meeting ɗinsu. Ya Ahmad ne sallama tare da gabatar da bayanai akan musabbabin haɗuwarsu. Yaya Aryan ya ɗora da bayanai masu ma'ana. Nan dai su Yaya Adam suka yi na'am da lamarin. Suka yanke shawarar za su yi ƙoƙarin registration ɗin ƙungiyar. Sannan za su sanar da iyayensu akan abin da suka yanke. Sun san tabbas za su goyi baya sosai. Sun tsara ranar taro ƙarshen wata a Kaduna, a babban filin Murtala Square, don ƙaddamar da ƙungiyar da kuma fara ba da tallafi ga mahalarta taron. Ya Shirin ya ce, na ɗauki alkawarin samo ma'aikata masu ilimi wanda suke neman aiki kuma masu gaskiya har mutane 30 ta ɓangaren Kano. Ya Jamal ya ce, ni ma zan kawo mutane 30 ta ɓangare na, kun ga an samu ma'aikata 60 kenan. Sai mu yanke musu albashi 100,000, sannan za mu ware mutane 30 wanda za su riƙa bincika mana halin da mutane suke ciki na kowace jiha ta kafafen gidan TV, rediyo, 'yan jarida da kuma sarakuna. Dakatai, mai unguwa da sauransu. Mutane 30 kuma za su riƙa haɗa mana bayanai ta na'urar kwamfuta a manyan ofis da za mu buɗe a Kano, Abuja, Kaduna. A hankali za mu buɗe ofisoshi da sauran jihohin. Cikin farin ciki suka tafa. Ya Ahmad ya ce, alhamdulillah, wannan abu ya yi kyau, amma ya kamata a samu mutane 20 wanda za su riƙa samun kaya daga kasuwanni, abinci, kayan masarufi, sutura, keken guragu, keken ɗinki da na saƙa, da duk kayan amfani wanda mutane za su amfana da shi. Sannan za a samu mutane 10 drivers da za su riƙa zirga-zirga a duk state ɗin da muka shirya ba da tallafi. Nan ma suka yi mishi tafi. Yare na ce, da fatan sunan organization ɗin ya yi muku, Queen Basma 'yar shugaba Foundation. Nan da suka haɗa baki da hakan ya yi musu, don Basma ta cancanci haka. Ya Adam ya ce, wato ni kun maida ni sakatare mai shigar da bayanai. To ga bayanan da na ɗaukar mana gaba ɗaya, amma kar ku manta akwai wanda tallafin kuɗi suke nema, wasu kuma na karatu, wasu aiki, wasu sana'a da dai sauransu. Ya za mu yi da su? Ya Ahmad ya ce, wa wannan magana taka ta zo a kan gaba. Akwai kamfanonin da Abba yake ƙoƙarin buɗewa a kowace jiha a faɗin Najeriya. Ina ganin za mu ba da sanarwa a kowane taro in za mu yi, don masu neman aiki su turo application ɗinsu ta email ɗinmu. Ma'aikatanmu masu shigar da bayanai su ne za su riƙa dubawa, suna zaɓar wanda suka cancanta. Yaya na ce, gaskiya ne, kuma za mu duba duk buƙatun mutane sai mu yi musu akan abin da suka ja, akan abin da ya raja a kai. Amma ba da sadaka abinci wannan wajibi ne a duk taron da za mu yi sai mun ba da shi. Nan da suka kare magana da yin addu'a akan ƙudurinsu. Sun yi murna sosai gaba ɗayan, suka ci suka sha da ciye-ciye. Daga nan suka ɗugunzuma zuwa gidan Abba don yi mishi bayanin abubuwan da suka tattauna. Iyayen nasu sun yi matuƙar murna da jin abin da suka yanke, sun goya musu baya. Wanda daga ƙaramin organization ya koma babba, don Abba ya ce za su sanya hannu a cikin lamarin. Hatta makarantu za a buɗe ta a ƙarƙashin ƙungiyar, sannan kuma akwai scholarship da zai bayar. Zai tafi a ƙarƙashin Queen Basma domin tallafawa marasa ƙarfi zuwa ƙasashen waje don ci gaba da karatunsu. Musamman Abba ya ƙara yanke ranar meeting gaba ɗaya family akan ƙungiyar kafin ƙaddamar da taron ƙungiyar. Siyaya Aryan sun yi murna sosai, barin ma Basma da ake komai domin ta. Sun ƙara mutane 10 wanda za su gudanar da aiki akan wanda za su tafi ƙasar waje karatu in sun samu scholarship. Ma'aikatan nasu sun zama guda 100 kenan. Nan suka watse cikin farin ciki, kowa ya koma gidansa. Ya Aryan da Basma suna zaune a dining suna cin abinci. Ya Aryan ya ce, baby na, kin ga yadda kudurinmu yake ta bunƙasa ko? Ta dago tare da kai loma abinci bakinta ta ce, Ai Yaya Aryan, yau farin ciki ne ya rufe ni, alhamdulillah. Ala kulli halin, babu abin da zan ce sai Allah ya bar mu tare. Ka haska min rayuwata. Tasowa ya rungume ta ta baya ce, Allah ya miki albarka baby na. Ya ba mu zuri'a ɗaya ba, ya sa aljanna ta zame mana makoma. Ta amsa amin tare da kankame hannunsa.
Amai ne ta ji ya fara taso mata, ba shiri ta sauri ta toshe bakinta tana yunƙuri. Da sauri ya riƙe hannunta ya ja ta zuwa toilet ɗin da ke falo. Sai da ta amayar da abincin da ta ji duka har sai da ta fara kakari babu abin da ke fita. Nan da nan ta galabaita, ɗaure mata jiki ya dawo da ita falo. Ɗaki ya shiga ya ɗauko kiɗin mota, ya yafa mata mayafi ya kama ta suka fito waje. Suka shiga mota, mai gadi ya buɗe musu gate. Ya binciki mota a guje zuwa asibiti domin duba lafiyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.